Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce yoyon fitsari na taka muhimmiyar rawa wajen haddasa wa mata cututtuka da dama. Wasu mata masu fama da wannan cuta a nan Kano sun bayyana hanyoyin da suka kamu da cutar.
Ta haihuwa a ta biyu ne da muka je asibiti aka irin janyo ɗan nan, to a nan na samu matsala.
Yanzu an yi aiki kin warke ko kuma yaya?
An yi aiki amma Allah bai kawo sauƙin abin ba, na warke kwata-kwata amma na samu babban sauƙi.
Aƙalla yanzu na shekara 10.
10 da shi.
Eh.
An yi miki aiki?
An min aiki.
To yaya?
Aiki aka yi mishi kamar ma ba a yi ba. Ba an warke ba har yanzu, ana nan ana aikin zuba.
Har yanzu?
Har yanzu.
To Allah ya ba ku lafiya.
Amin amin.
Ito da ciwon naƙuda ya kama na kawo ni asibiti. Bayan an haihu yar ba rai kuma Allah ya kawo wannan larura.
Wani ƙwararren likita da ke asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke nan Kano, Dr. Amir Imam Yola, ya yi ƙarin haske kan cutar yoyon fitsari.
Ciwon yoyon fitsari matsala ce da take samun mata da suke kasa riƙe fitsari saboda wata kafa da ake samu a gabansu da take fitar da fitsarin maimakon ƙofar da fitsarin ya kamata ya fita. Saboda haka ba za ta ji fitsari a mararta ba, in tana zaune fitsari, in tana tsaye fitsari, in tana kwance ma fitsari.
Likitan ya kuma ja hankalin iyaye da mazaje da su dinga kula da mata a yayin da suke ɗauke da juna biyu don ganin kaucewa samuwar matsalar yoyon fitsari.
Da akwai sababba da yawa da suke farar da matsalar yoyon fitsari, amma bisa la'akari da yadda al'amura suke, za mu iya cewa doguwar naƙuda ita tafi kawo matsalar yoyon fitsari. Idan za ka ga mata kusan 100 masu matsalar yoyon fitsari, to a cikinsu bai fi kamar mutum 5 ba waɗanda su ba matsalar naƙuda ba ce ba, wata matsala ce daban. A cikin waɗannan matsalolin da akan samu ba waɗanda ba naƙuda ba ce ba, akan sami harkoki kamar na kan gishiri da ake wa mata a ƙauyuka.
Likitan ya yi kira ga matan da ke karkara da su guji ta'adar nan ta yankan gishiri, kasancewa yana daga cikin abin da ke haddasa yoyon fitsari. Rukayya Adam Gwammaja, Freedom Radio.